Littafi A Duniyarmu, kashi na 28. Wanda ya samu rubutowa daga shahararriyar marubuciyar tamu, wato Samina Aliyu. Ɗan jim Nasir ya yi kana ya ce, "Haba Salma, ki yi haƙuri mu kwana a nan, gobe da sassafe idan Allah ya yarda sai mu tafi. I can't see clearly. Kin ga dare yayi sosai, ba zan iya tuƙi ba." Shiru Salma ta yi tana duban sa har zuwa lokacin jinin da ya taru a gefen idonsa yana nan. Ta ɗan yi ƙasa da kanta haɗi da jinjina kanta. Ta ji wani iri sosai, za ta ga soja zai ga kamar bata damu da rashin lafiyarsa ba kenan. Bai ma kamata ma ya tuƙi a halin da yake ciki ba, ita kanta ta sani. "Taso mu je mu kwanta ko?" Ya faɗi haka yana ƙoƙarin kamo hannunta, ƙirjinta sai bugu yake, tana tunanin yadda za ta soma kwanciya gado guda, ɗaki guda, gado guda da soja. Kai tsaye cikin bedroom ɗinsa suka nufa. Mamaki ne ya cika Salma ganin ɗakin shi tas tas a gyare, ko ina sai ƙamshi yake, irin ƙamshin da jikinsa yake kenan, hatta ɗakinsa ya kama ƙamshi, saɓanin wasu matasan wanda sai dai ka ji tsamin jikinsu ya kama ɗakunan baccinsu. Ta sake juyawa wurin soja, ta yadda lallai kan ɗan gayu ne na gaske, komai nasa very well arrangement, gwanin ban sha'awa. Murmushi ya sakar mata, gani tana tsaye ne tana ta raba idanu, kana ya ce, "Ki saki jikinki mana, gidanki ne nan fa, kuma ɗakinki ne, kin ji ko?" Murmushin yaƙe ta sakar masa kafin ta zauna daga gefen gado tana kallon wasu hotuna da aka jera su a wani ɗan ƙaramin stand, kowanne yana cikin gidansa mai kyau. Nasir na fita kuwa ta ƙarisa gurin hotunan nan tana kallon su sosai, wadda shi da abokan aikinsa ne da kayan sojoji, sun riƙe bindigogi, ga jirage na shawagi a bayansu, wasu kuma shi kaɗai ne. Idanunta ne ya sauka akan wani hoto wadda wani dattijo ne bature yake riƙe da wani yaro wadda ba zai wuce shekara 10 ba ko 12. Ko ba a faɗa mata ba ta san Nasir ne wannan da mahaifinsa, domin kuwa tsananin kamar da suka yi har ta ɓaci. Ɗaukan hoton ta tana kallo tana murmushi, daga ganin riƙon da suka yi wa junansu hakan ne kaɗai zai fahimtar da kai sun shaƙu sosai. Tana nan a tsaye Nasir ya shigo, da alama waya ya gama yi har ya iso inda take. Yana tsaye ba tare da ta san ya shigo ba, sai jin mutum ta yi a bayanta ya rungume ta haɗi da haɗa hannayenta da na hoton duka ya riƙe. "Da fatan dai kin gane waye a hoton?" ya tambaya yana sauko da fuskarsa dab da nata. Jinjina masa kai ta yi daidai lokaci guda da ta yi murmushi ta ce, "Abba ne da Little Soja." Murmushi Nasir ya yi mai bayyanar da haƙwara, kana ya ce, "Ashe dai za ki iya gane mijinki a ko'ina." Saurin rufe fuskanta ta yi alamun ta ji kunya. A hankali Nasir ya janye hoton ya ajiye, kana ya musu masauki kan kujeran da ke gefen su. Lokaci guda ya rikita ta da soyayyarsa. Baki ɗaya ya rikita mata lissafi. Murya na rawa ta fara faɗin, "Soja, bacci nake ji." A cikin kunnenta ya fara raɗa mata, "Kar ki damu, bacci za mu yi, ki tashi ki canza kayan nan naki, zai takura miki." Ai bai kai aya ba ta girgiza masa kai ta kana ta ce, "A'a, ba za a yi haka ba, ba zai takura min ba, ka gani, ka gani." Ta fara ƙoƙarin miƙewa tana jujjuya rigar har ƙasa, baki ɗaya ta birkice. Murmushi kawai Nasir yayi yana kallon yadda tsoro ya bayyana sosai a fuskanta kafin ya jawo ta jikinsa ya fara faɗin, "Relax, relax Salma, babu abin da zan miki, kar ki damu, zan yi haƙuri sai ranar da kika zamo ready, no need akan sai na yi miki dole. Bacci za mu yi yau, bacci ne da za mu yi shi wadda ya fi kowanne daɗi a duniyarmu. Na buɗe idanuna na ganki a gefena, na yi tozali da kyakkyawan fuskarki, haka zalika duk motsina ya kasance a tare da ke, each and every bless, to zai kasance wannan rana daban ne." Ya ƙarishe magana idanunsa a limshe, still dai tana maƙale a jikinsa. Ta yi lamo a jikinsa tana jin kunyarsa da ke ƙara baibaye ta da ƙaunarsa da ke maimaye mata zuciyarta. Wannan takaitacce kenan. Washe gari da safe a masallaci Nasir ya haɗu da Fawaz bayan sun idar da sallan asuba. Nasir ya ƙara masa nasiha domin sun jima a masallaci sai da gari ya yi haske sosai. Salma dai kam duban jikinta take a miro tana tuno kalan baccin da suka yi jiya ita da soja. A hankali take ta sakin murmushi tana rintsa idanunta. Ta ɗago hannunta tana duba inda ta yi ta yawo da shi a jikinsa. Wani sabon kunyarsa ne ya lulluɓe ta, uwa uba soyayyarsa da ya ƙara kashe ta da shi a daren jiya. A gaskiya sojan ta ɗaya ne tamkar da dubu. Sam bata zaci ya iya soyayya haka ba. Sauri sauri ta shige banɗaki domin yin wanka, ta san idan yana ɗakin ba za ta iya wanka ba. Kayan ƙamshi kala kala ta gani a banɗakin ɗin, kowanne suna ma'ajiyarsu, kayan gyara sun ma sun fi ina komai.
Ga su nan da yawa, sun fi komai ma yawa a cikin toilet ɗin nan, ba sai an ce maka yana son kwalliya ba. Wanda take zaton shower gel ne ta ɗauka ta fara karantawa, aiko shi ɗin ne. Nan ta samu ta yi wanka. A cikin sanda take fitowa daga banɗakin ɗin tana addu'a Allah dai ya sa soja bai shigo ɗaki ba. Ga mamakinta, doguwar riga ta hango an ajiye mata saman gadonsa haɗi da mayafinta. Murmushi ta yi ƙasa da kanta, ta ƙariso ta ƙarewa rigar kallo. Tabbacin baya ɗakin ne kenan. Hakan ya sa ta sakin jiki ta ƙare shirin ta tsaf. Rigan ya mata kyau sosai a jikinta. A hankali take jiyo magana daga falonsa. Kamar wata ɓarauniya haka ta soma sanda ta nufi falo. Ganinsa shi da Lubuna ne ya sa ta sanya ta sauke ajiyar zuciya, ta sa kai za ta koma. Tarab Lubuna ta hango ta, miƙewa ta yi da murmushi ta iso gare ta. Lokaci guda ta rungume ta tare da faɗin, "Haba antinmu, sannu da zuwa, ban san tare kuke jiya ba." Salma sai dai murmushi da take ba tare da ta saki jiki da Lubuna ba, don bata mance da karansu da Lubuna ba a wancan lokaci, lokacin da ta ganta tare da Afan. "Dama fitowarki nake jira mu ƙarasa ciki mu karya." Salma ta dubi Lubuna, ta maida dubanta ga Nasir, ya fahimci bata saki jikinta ba ne. "Lubuna, idan ba ta son shiga ciki ki bar ta ta ci a nan," cewar Nasir da ke ƙoƙarin miƙewa. "Kai yaya, please mana." Kan yayi magana Salma ta ce, "Babu komai, za mu je cikin." Nasir ya ƙariso dab da ita kana ya ce, "Ayushuwa, ba za ki takura ba?" Murmushi ta yi masa haɗi da jinjina kai. Lubuna ma murmushi ta yi, hannunta na sakale cikin na Salma, cike da murna ta ce, "Yauwa antinmu, wallahi yaya da kar ma ku tafi, ku zauna a nan kawai." Murmushi Nasir ya yi haɗi da ɗan dungurin kan Lubuna kana ya ce, "Ki kula min da ita sosai sai na shigo." Daga haka ya nufi bedroom. Bayan gamawa komai kuwa ta ce, "An gama yaya, dole in kula da ita." Lubuna ta yi magana lokacin da suka soma tafiya. Muryar Lubuna da ta jiyo tana introducing matan Nasir wa ma'aikatan gidan ne ya sa ta nufowa ƙasa babu shiri. Bata san Nasir ya riƙa har haka ba, ya kawo mace cikin gida ya kwana da ita ba tare da saninta ba. Da sassafe ya fice a cikin gidan shi kuma ba tare da kowa ya sani ba. Ganin babu motar mahaifinsa a parking lot ne ya tabbatar masa da cewa ya tafi. Tana takure a ɗaki yayin da Ilham tana ta famar rarrashinta suka ji muryar Momi daga falo tana faɗin, "Fawaz, ka yi haƙuri, ba za ka iya ganin ta yanzu ba." Fawaz ya shafi sumar kansa kana ya ce, "Momi, ki yi haƙuri ki ƙyale ni, dole in ganta." Fawaz, don't make this too difficult, please leave. Mommy, ki bari fa in ganta fa. Mommy, ba zan bar wajen nan ba, idan za ki yi haƙuri kawai ki yi haƙuri sai na mata magana, ki ƙyale ni na ganta. Kan Momi ta samu zarafin magana sai kawai ganin Jamila suka yi ta ƙariso wajen, idanunta ya yi luhu-luhu, kana ganin ta ka san bata yi bacci a daren jiya ba. A hankali ta buɗe murya, idanunta na ga Fawaz wadda shi ɗin ma ita yake duba, sai faman huci yake. "Momi, babu damuwa, zan gansa," ta yi magana muryarta a dake. Momi kallon su kawai take dukan su biyu tamkar waɗanda suke jira a hura musu usur su fara dambatuwa. Kana ta dubi Jamila da kyau ta ce, "Kin tabbata ‘'yata?" Jinjina mata kai kurum ta yi ba tare da ta ce komai ba. Momi ta ƙara shigewa. Jamila ta ƙariso falo daidai lokacin da Fawaz ya ƙariso ciki kenan shi ma. A ɓangaren Salma kuwa ta razana da ganin mahaifiyar Nasir, karinsu na farko a gidan Momi. Rashin mutuncin da ta musu take tunani, amma yau cewa take ta taso daga saman kafet ta dawo dining table, kujeran ma kusa da nata. Salma dai shiru ta yi. Bayan ta taso ne tana ta juya cokalin da ke hannunta ba tare da ta kai komai cikinta ba. Hannunta inna tana ta kama take karewa kallo. Kallonta ta yi kana ta ce, "Ki saki jikinki ki ci abinci, kin ji ko?" Juyawa ta tana kallon mama ne da ke ajiye wasu jugs na alfarma wadda duk safiya sai an markaɗa natural food masu daɗi, ɗabi'a ce na gidan. Kana ta ce, "Tani, kawo mata abin shan nan gabanta." Ta zuba mata kana ta ya buɗe mata ciki. Mama ne ta ɗan jinjina kai kurum tana mamakin soyayyar da inna take wa matan Nasir. Inna da bata saukowa ƙasa sai wajen azahar, yau gashi ta sauko tana karin kumallo da farar safiya saboda matar Nasir. Lubuna na saukowa daga sama hannunta ɗauke da handbag ɗinta ta dubi Salma ta ce, "Antinmu, to ni zan wuce school, sai mun haɗu ko?" Murmushi Salma ta sakar mata haɗi da jinjina kai. Lubuna ta sake wa inna sallama kan ta fice. Ta window inna ke hango Dini inda yake ta rawar ƙafa lokacin da Lubuna take ƙarisowa gare shi. A hankali ta sake ƙwafa kafin ta mai da dubanta ga Salma. Ga mamakin Salma, matsowa inna ta yi dab da ita tana ƙoƙarin manna fuskarta da na Salma. Gaban Salma sai faɗuwa yake, lokaci guda ta fara ja da baya. Murmushi ta yi kafin ta sa hannunta wadda yake kama da Kashi zalla ta riƙo Salma gam, cikin kunnenta ta raɗa mata, "Menene kike matsawa baya? Baki so na ne? Ko ban miki bane? Gwara ki bari na ƙaunace ki idan kina son zama da ɗana matsayin miji. Daga ganin ki ƙaramar kilaki ce, tunda kika biyo shi har gida kika kwana a ɗakinsa tun bai kawo mana ke ya nuna mana ke a matsayin matarsa ba." Bugun zuciyar Salma ne ya ƙaru, wai mahaifiyar mijinta ne wannan? Baki na rawa ta soma faɗin, "Inna, ni ba kilaki ba ce." Kasa ci gaba da maganar ta yi jin hannun inna a wasu sassan jikinta. Ta nemi ihu ta rasa, sai kirma da jikinta ke yi. Inna lillahi take nanatawa a zuciyarta, ta kasa kataɓus. Abu sai ka ce a shirin fim, ta kasa gaskata abin da take ji, wai mahaifiyar mijinta ne ke mata haka. A zabure ta yi ƙoƙarin miƙewa, jikinta na rawa. Inna ta yi murmushi haɗi da ɗan matsawa gefe, ta dubi Salma da jikinta ke tsananin rawa, ta kana ta ce, "Kar ki ji tsoron komai, ba abin da kike tunani ba ne. Bincikawa nake domin na ga wace irin mace aka aura wa ɗana. Kin san duniyar mu sai da bincike." Ta ƙarishe tana wani irin murmushi na mugunta. Salma baki ɗaya ta rasa bakin magana, ko motsi ta kasa saboda tsoron duniya da ya cika mata zuciya. Abu tamkar a labarun mujraman fari. Idanun Nasir ne ke haifar masa sosai, idanun Nasir ke haifar masa da tsoro, shi yasa bai masa ƙarya ba. Tun ranar da ya tsorata sa da bindiga ya daina masa ƙarya game da ciwon Anti Saudat. Dr. Yusuf ya ƙarasa duba ta da zai komai da komai, kana ya ɗago ya dubi Nasir haɗi da gyaran murya. "Akwai ci gaba sosai, saboda ga dukkan alamu memorinta ya fara dawowa. Kowane lokaci zai dawo daidai." Nasir ya murmushi yana duban Anti Saudat wacce ta masa ƙuru. Ƙarisowa ya miƙa wa Dr. Yusuf hannu suka yi musabaha, ya ce, "Wannan shine abin da za ka yi, wannan kuma shine sirri na tsakaninmu. Ko Fawaz ban yadda ka faɗa masa ba, ballantana mijinta, ka fahimce ni?" Da sauri Dr. Yusuf ya jinjina masa kai, kana ya ce, "Insha Allahu kaftin, zan yi yadda ka ce. Sannan kuma abubuwan da duk nake buƙata na ci gaba ake buƙata zan iya samo su nan da wasu lokuta, satittika." Nasir ya murmushi haɗi da jinjina kai, ya kamo hannun Dr. Yusuf ya ce, "Za mu yi magana zuwa waje." Tare suka fice. Anti Saudat ta bi bayansu da kallo. A hankali ta yi ajiyar zuciya, tana tuno da abubuwa da dama da suka faru a duniyarsu. Wani hoto ne da ke dunkule a hannunta, ta warware ta ƙare ma hoton kallo ta yi, idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir. Idan akwai wadda ta fi tsana a duniya, bai wuce mutumin da ke hoton ba. A hankali ta sa bayan hannunta ta share hawayen da suka zubo mata. Dole ta ci gaba da pretending na hauka muddin tana so ta taimaka wa Nasir wajen gano abubuwa da dama da suka shige masa duhu a duniyarsa. Sabida kuɗi ne kika zaɓi wancan rayuwar? Fine. Idan dai sabida kuɗi ne, ga su nan. You can have it. Ki karɓe su duka. Tamkar taɓaɓɓe haka ya ciro kuɗaɗe masu uban yawa daga aljihunsa ya watsa mata. Girgiza kai kawai take tana dubansa kafin ta ce, "Fawaz, duk abin da ka faɗa a kaina haka ne. Amma fa ka yarda, ka fahimta, na yarda da Hausawa da suke cewa kwaɗayi mabuɗin wahala. Na san na shiga matsi da taskun rayuwa a wancan lokaci, amma ban bi hanyar da ya dace ba. Fawaz, ba ni da zaɓi a wancan lokaci. Me zaka ce ga ɗiyar da take dab da rasa mahaifiyarta wadda take tsananin jinya? Me zaka ce ga likitocin da suka juya baya suka ƙi taimaka mata zuwa lokacin da za ta samu kuɗi? Me zaka ce ga masu kuɗin da suka ƙi taimako saboda Allah? Me zaka ce ga masu kuɗin da suka ɗauki taimako sana'a, musamman ma ga ɗiya mace a duniyar mu in za ta ba da kanta? Fawaz, wannan shine takaitaccen labarin Jamila. Shin wani dalili ne ya jefa Jamila halin da ta tsinci kanta a ciki a duniyar mu? Alhamdulillah, ko ban kasance da kyau ba, ko ban kasance da kai ba, ko a yau na koma ga mahaliccina zan yi farin ciki saboda na daina aikata saɓon da nake yi saboda kai. Abu na ƙarshe da zan roƙa a gare ka shine yafiyarka. Ka yi haƙuri ka yafe min don girman Allah. Na san na zalunce ka, na cuce ka, rashin sanar da kai ko ni wace ce tun fari. Amma ka yi sani, na yi haka ne ba don komai ba sai don ƙaunar da nake maka. Ina tsoro kada in sanar da kai asalin laifin, asalin wace ce ni da baƙin laifin da na aikata a baya, ka ƙyamace ni ka guje ni. Ta ƙarishe maganar ta, muryar ta na tsananin rawa, jikinsa ya sanye sosai, jiyayi yana son sanin asalin labarinsu. A hankali ya zauna daga kujerun da ke fuskantar ta, idanunsa na ga wani ɓangare, ya fara faɗin, ban san.
Ko zan iya yafe miki ba, amma ki sanar da ni asalin labarin ki baki ɗaya, wataƙila zan iya yafe miki. Ta sake sa bayan hannu ta share hawayen da suka wanke mata fuska. Tausayin junansu ne ya cika ta, ganin yadda Fawaz ya bata baya alamun baya ƙaunar su haɗa ido. Ƙaƙalo murmushi ta kana ta gyara zama kan ta soma bashi labarin su baki ɗaya tun daga farko, tun iyayenta na raye zuwa ga aurenta da Alhaji Nuhu, da kalan gwagwarmayar da ta sha a rayuwa, da kuma rasa mahaifinsu, da kuma ƙona musu muhalli da aka yi dare tsaka, ciwon mahaifiyarsu da wahalar da ta sha wajen neman taimako. Bata ankara ba sai jin sautin kukansa da ta yi lokaci guda, ita ma ta kasa ci gaba da magana. Sabon tsanar mahaifinsa ne ya cika masa zuciyarsa lokacin da ya ji ummul aba'isin komai. Duk tarin dukiya irin nasa ya kasa taimaka mata sai da ya nemi abu daga gare ta. Cikin zuciyarsa yake mamakin yanda mutane suka kasance babu tausayi da imani a zuciyarsu a cikin duniyarmu. Jin kukan nata yake ya ƙi ƙarewa ya sanya su juyowa ya dube ta, tamkar zai yi magana kuma ya kasa. Da sauri ya miƙe ya fice daga gidan, idanunsa ba su daina zub da hawaye ba. Wannan kenan. Dadi kallonsu yake bi guda guda daga Sharifa zuwa Afan. Har zuwa wannan lokaci sun rasa me za su sanar da shi. Afan, ku faɗa mini mana, ina mahaifiyarku take? Dadi ya magana yana kallon Afan. Kame kame Afan ya soma don bai san me zai sanar da Dadi gaskiyar lamarin abin da ke faruwa ba, tun da dai ga yanayin lafiyarsa. Hawaye sun soma bin kuncin Sharifa. Girgiza kai Dadi yayi, hawaye yana gangaro masa, idanuwansa na kallon Silim kafin ya fara faɗi, na san ba za ta iya zuwa nan ba, ba za ta iya duba na ba, Asma'u ba za ta iya kallon idanuna ba. Da za ta samu dama da ta ƙarisa kashe ni kamar yadda take buri. Baki ɗaya tak suka tsaya suna duban Dadi da wani irin yanayi na maganganun da yake faɗa wadda suka fi danganta maganganunsa da sambatu. A gefe ɗaya kuwa da izza yake hon yana so ya shiga kamfanin. Sababbin security waɗanda bai ma san da su ba, baki ɗaya daga cikinsu babu wadda ya sani, suka nufo shi. Sa, ka yi haƙuri, doka aka bamu akan cewa ba za ka ƙara shiga kamfanin nan ba. Shaye da mamaki Kabir Santana ke duban mutumin, ya wata irin dariyar renin hankali ya ce, ka taɓa jin inda shugaban ƙasa ya zo shiga ƙasarsa aka hana shi? Eh to, mu fa a bakin aikinmu muke, ba za ka shiga kamfanin nan ba. Kan bala'in can, duk da kumburin da ke fuskarsa bai hana shi banko ƙofar motarsa ya fito ba, huci yake tare da faɗin, uban wa ya ce kada ku bar ni na shiga ni da kamfanina? Ba ku gane ni ba ne? I am Kabir Santana, owner of Santana Corporation. Murmushi security ya kana ya ce, I don't care who you are. I am doing my job here. Kuma aiki na shine na hana ka shiga kamfanin nan, so saboda haka ba za ka shiga ba no matter what. Kasa furta komai yayi saboda tsananin mamaki. Yau shi aka hana shiga kamfaninsa, ba kowa ne ya faɗo masa a rai ba illa Nasir. Ya tuno da agreement ɗinsu na jiya. Lallai kam Nasir ya taro babban yaƙin da ba zai ci ba, dole zai nuna masa cewa shi ɗin yaro ne, ya kashe ubansa ma ballantana shi. Da sauri ya shige motarsa ya tada ya bar wajen yana ƙoƙarin kunna sigari, banda ta farfasa ba abin da zuciyarsa ke masa. Zaune kurum take a mota, amma hankalinta da tunaninta baya ga labarun da yake kan yi mata. Abinda inna ta mata ne ya tsaya mata a rai. Ita kan jikinta na bata wannan ba ita ce mahaifiyar Nasir ba. Zuciyarta bata aminta da cewa inna ce mahaifiyar Nasir ba. Muryarsa da ta ji yana ambaton sunanta ne yasa ta yi saurin dawowa ta mai da dubanta gare shi. Wannan kenan. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza cikin littafin A Duniyar Mu kashi na 28. Baki ɗaya ta zamanto wani irin sukuku, har yanzu tsoro da tunanin abin da inna ta mata bai bar jikinta ba. Ina ma za ta iya sanar da soja abin da mahaifiyarsa ta yi mata? Kai kai kai, ina za ta so ma sanar da shi? Ta kasa sanar da shi ga abin da Sharifa ke aikatawa, ballantana inna mahaifiyarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin rayuwa muka tsinci kanmu a ciki ne a duniyar mu? Muryar Nasir ne ya katse mata tunaninta. Salma, kin tabbata babu abin da ke damunki? Kuruta masa da idanuwanta, tausayinsa na ƙara ratsa zuciyarta. Da sauri ta girgiza kai haɗi da ɗauke fuska daga barin kallonsa, kana ta ce, babu, babu, babu komai, tunanin adda nake. Ta ƙarishe muryarta na rawa. Ya ɗan yi murmushi kan ya ce, kar ki damu, za mu je ki ganta yanzu. Gyaɗa masa kai kurum ta ba tare da ta ce komai ba. Da mamaki ya mai da hankalinsa ga tuƙi cikin tsanaki. A can asibiti kuwa, girgiza kai Afan yake yana riƙe da hannun mahaifinsa, muryarsa na rawa ya fara faɗi, Dadi, me kake faɗi ne?
Daddy, ba mu fahimce ka ba. Daddy, ka mana bayani dan Allah, me kake son cewa? Sharifa kan banda hawaye babu abin da take, hawaye ba su daina zuba daga idanun Daddy ba. Daɗa matse hannun Afan yayi, wadda muryarsa na rawa ya fara faɗi, "Tabbas Afan, ni kaina ban sani ba. Ban zaci zan buɗe idanu na ganni a duniyar mu ba. Na san Asma'u tana son abin duniya, amma ko kusa ban zaci cewa za ta iya kashe ni ba. Da a ce mafarki nake, sai in ce ya fiye min sauƙi da zahiri." Da sauri Afan ya ƙwace hannunsa daga riƙon da Daddy ya masa, yana ci gaba da girgiza kai, "No, no, no, Daddy, I'm sure something is wrong." Duban Sharifa da take tsaye tana hawaye yake, "Ki je ki kirawo doctor, ina ga dai tabbas Daddy babu wani abu. Ba su duba Daddy sosai ba, I'm sure faɗowar da ya taɓa masa brain." Sauri Sharifa ya ƙare shi yana damƙe hannun Daddy sosai cikin nasa. Sharifa ta jinjina kai tare da faɗi, "Ƙwarai kuwa haka ne Afan." Kallon su kurum Daddy yake cike da tausayi. Sharifa sai da ta kai ƙofa ta ji muryar Daddy na faɗin, "Kar ma ki kira wani likita Sharifa. Babu abin da ya samu kwakwalwata, cikin hankali na nake. Na san irin hakan dole za ta kasance idan na sanar da ku. Ban so in faɗa muku ba, sai dai baki ɗaya na gaza ɓoye abin da ke zuciyata wadda nake son ɓoyewa. Afan, mahaifiyarku ita ke farautar rayuwata." Bibbiyu Afan ya so magani, jiri ne ke neman kada shi, kalaman Daddy ne suka fara yawo a kwanyarsa. Mahaifiyarsa? Mahaifiyarsa ne ke neman rayuwar mahaifinsa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin rayuwa ce wannan? Wace irin duniya ce wannan? Kasa motsi ko da kaɗan Afan ya kasa yi, sai bugu da zuciyarsa ke yi. Sharifa kumshe bakinta tai tana kuka, lokaci guda ta bincike ƙofar ɗaki ta fice a guje tana girgiza kai. A gefe guda kuwa Momi suka samu a falo ta yi jigum jigum ta rabka uban tagumi. Nasir da Momi ne suka so gaisar da Salma, suka so gaisawa. Salma tuni ta shige ciki da sauri. Takurewa ta yi guri guda inda ta hango Jamila sai rawan sanyi take, alamun zazzaɓi ne ke kaɗa ta. Adda ta yi magana muryar tana rawa, ta ɗago da rinannun idanunta tana duban ‘yar uwar tata. Da sauri ta miƙe ta nufo Salma duk da kaɗawan da jikinta ke. Rungume juna suke, hawaye yana zubowa. Cikin muryar kuka Jamila ke faɗin, "Salma, I can't take it anymore. I can't. I just can't." Ƙoƙarin mai da hawayenta take yi, murya na rawa ta fara faɗin, "Ina tare da ke. I'm here, I'm here for you, sister. You are not alone, kin ji? Salma, me yasa rayuwa ta zo mana haka? Why, why, why? Me yasa rayuwa ta zamo mana a haka? Me yasa hakan ke faruwa da ni? Ba zan iya ba, Salma." Hannayenta ta ƙara riƙowa haɗi da share mata hawaye, lokaci guda ta yi musu sauƙi masauki saman katifar da suke nan, ta riƙo hannun Jamila. Cikin rawar murya da kwantar da hankali Salma ta soma faɗin, "Adda, duk wannan ya faru ne saboda challenges da ƙalubalen rayuwa. A duniyarmu mun shiga jarabawa da dama. A duniyarmu mun haɗu da mutane kala daban-daban. A duniyarmu mun ga jarabawa kala-kala. A duniyarmu mun ga ƙaddarar rayuwa, amma insha Allah duk ya zo ƙarshe. Komai zai wuce ya zamanto tarihi. Ubangijinmu yana nan ya mana tanadin da ya mana na jin daɗi. A sannu a duniyarmu za mu samu kwanciyar hankali, a duniyarmu za mu yi farin ciki, a duniyarmu za mu ji daɗi, a duniyarmu za mu ina mana fatan samun lahirarmu ta kasance mai kyau. Kar ki manta, hadisi ne guda daga manzanmu, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa ita wannan duniya kurkukun mumini ne, aljannar kafiri. Duk waɗannan abubuwan da suke faruwa da mu a duniyarmu, Allah ya hukunta faruwar hakan ɗin. Mu karɓi hakan a matsayin ƙaddarar mu hannu biyu, kamar yadda sauran ma suka karɓa, kamar yadda sauran suka wuce, hakan ma wannan zai wuce. Kwantar da hankalinki Adda, ki miƙa wa Allah lamuranki, shine majiɓancin lamuranmu. You have us, ni da Ilham da Dota da kuma Momi, ga kuma soja, ba zai taɓa barin mu ba. Together we'll overcome this, kin ji?" Ta ƙarishe da murmushi saman fuskanta duk da hawayen da ke gangarowa daga idanunta. Ƙaƙalo murmushi Jamila ta yi ba tare da ta furta komai ba, ta rungume Salma, sabon hawaye yana zubo mata. Nasiru da ya shafi sumar kansa yana kallon Momi, kana ya furzar da iska haɗi da ware hannunsa ya ce, "Momi, wani sa'in abubuwan da suke faruwa a duniyar mu sai na ga kamar mu kaɗai Allah yake jarabta. Tabbas idan baka da ƙarfin imani za ka iya butulcewa Ubangijinka da rahamar da ya maka. A kullum idan na tuno da iyaye da kakannina har sun koma ga mahaliccinsu, wasu sun koma a mushrikai, sai in ce to lallai kam ni dai Allah ya min babbar rahama da ya tsamo ni daga cikinsu na kasance Ina kaɗaita shi. Babu rahamar da tafi wannan a duniyarmu. Haƙiƙa a duniyarmu babban ni'ima ne ka tsinci kanka a cikin ahalin musulunci, a cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wani tashin hankali da ka tsinci kanka a ciki, idan ka tuno da wannan rahama, ya kamata ka ce alhamdulillah. Momi kurum dai take ta dubansa ta ce, haƙiƙa Nasir, haske wani ni'ima ne. Haƙiƙa haskaka hanyar jama'a da dama a duniyar mu haske yake yi. Idan na tuno da rahamar da Allah ya yi mini lokacin da ya haɗa ni da kai har na karɓi addinin Islama, sai na ce haɗuwata da kai haske ne a gare ni. Tabbas kai ɗin wani haske ne a gare ni. Mutane masu kyawawan ɗabi'u irin ka dole su haɗu da iftila'i da jarabawa da dama a rayuwa. Har kullum ba zan gushe ba ina maka addu'an cin nasara a rayuwarka. Allah ya maka albarka, Nasir. Ba tare da ya iya furta komai ba, sai wani irin sanyi da jikinsa ya ba tare da sanin dalili ba. Wannan kenan. A ɗaya gefe kuwa, bayan wani gini ta samu inda a cikin asibitin ta zauna saman wasu dakali inda ta ci gaba da kukanta. Nadama masu tarin yawa ne shiga rayuwarta duk da saɓon Allah da ta aikata mai matuƙar girma. Ba ta tunanin za ta iya kisa, balle har ta yi tunanin kashe mijinta, uban 'ya'yanta. Ta tuno da yadda take ƙaunar Nasir, ta yaya za ta soma tunanin kashe Nasir? Lokaci guda sabon kuka ya kubuce mata. Domin da ta ji daga ƙasanta ne ya sanya ta daina kukan da take, ta yi saurin miƙewa saboda ƙaiƙayi da ya addabe ta daga gabanta. Tsoro bai gama cika ta ba sai da ta ji wani wari-wari na fita daga jikinta. To ko dai gudawa ne ke zubo mata? Jikinta ya shiga rawa lokacin da ta jawo siket ɗinta tana ƙoƙarin dubawa. Wani ƙara ta sa haɗi da sandarewa saboda wani koren ruwa mai warin gaske ne da ke fita daga jikinta yana bin ƙafanta. Wannan kenan. Kafin na rufe wannan babi, a gefe guda kuwa, Adda, akwai zazzaɓi a jikinki, ki bari mu je asibiti. Salma ne ta faɗi haka ta tamkar za ta yi kuka. Murmushi Jamila ta yi kana ta ce, Salma, ciwon kai ne kawai kuma zai daina. Ilham da take rungume da Falak daga gefen su ta ce, Adda, mu je dai asibitin, kin ji, dan Allah. Jamila ta kamo hannun Ilham ta ce, auta kenan, kar ki damu, zan ji sauƙi. Kiranta da auta da ta yi ne ya sa ta kawai ta tuno da innansu, haka take kiran Ilham da auta. Lokaci guda Ilham kawai gabanta ya yanke ya faɗi. Wani tunani ne suka fara yawo a kwanyarta. Momi ce ta ɗan musu nokin inda ta shigo haɗi da ƙaƙalo murmushi ta sakar musu. A lokacin Salma suka gaisa da ita da Momi. Salma, za ku je ku duba jikin Daddy, ni zan zauna da addanku a gida, idan ya so daga baya sai mu je. Cewar Momi da ke amsar Falak daga hannun Ilham. Ilham ta yi carab ta ce, ni ma ina son zuwa Momi, ina so in je in gaishe da Daddy na ji muryarsa. Dan murmushi Momi ta yi tana jinjina yarintar Ilham, kana ta ce, sai ku je baki ɗaya har da addan taku kawai to. Saurin girgiza kai ta yi haɗi da janyo bargo ta rufe kanta ta ce, Momi, ba zan iya zuwa ba, su je su kaɗai kawai, ba zan je ba. Salma da ke bin su da kallon mamaki baki buɗe ta ce, Daddy ya farfaɗo ne? Tare Ilham da Momi suka jinjina mata kai ta ce, ya farfaɗo, tun daren jiya ya farfaɗo. Ina ga Afan ya mance bai sanar da Nasir ba ne, domin shi ma yanzu nake sanar da shi. Jugum Salma ta yi duk da hamdala da murna da take jerowa, san dai kasan zuciyarta tana tsoron farkawan Daddy. Ta san soja ya kamu da soyayyarta, yanzu ita ma kuma ta kamu da soyayyarsa. Tsoronta kada soja ya sake ta kamar yadda ya ce a baya. Lokaci guda jikinta ya sanye kalau. Momi ta dafa ta tace, ki tashi maza, yana jiran ku a falo. Jiki a sanye Salma ta miƙe haɗi da ƙarisawa ta riƙo hannun Ilham da ke ƙoƙarin zura hijabi. Nasir na hango su ya miƙe zura hannunsa a aljihu, lokaci guda sakar wa Salma murmushi, ita ma ta ƙaƙalo murmushin yaƙe ta sakar masa, mu je ko? Jin muryarsa ne sa Ilham ta soma gaida shi, ya amsa da sakin fuska haɗi da tambayar ta ƙarfin jiki. Ilham ta amsa da jiki yayi sauƙi sosai. Allah ka rufa wa bawa asiri, Allah ƙara afuwa da daɗa kiyayewa. Ilham da murmushi ta amsa da amin kafin su ci gaba da lalumen hannun sandarta ta nufi ƙofa hannun sistan ta kai. Ƙarisowa Nasir ya yi ya rankwafo fuskar Salma inda yana mai gyara mata mayafinta da ta jawo ta rufe mata fuska don ba ta so Nasir ya ga kukan da take. Cikin muryarsa ya ce, ta yaya, me ya faru? Ta ya saka yatsa guda ta share hawaye, ya sa ya share mata hawayen da ke maƙale, kana ta jinjina kai ta ce, ya yi affecting ɗinta sosai amma zai wuce. Nasir ya ƙaƙalo murmushi haɗi da sakalo hannun Salma guda, murya can ƙasa ya furta, ina son ki.
Murmushi kawai ta yi kafin su fice daga ɗaki. Tafiya suke da wasu fayil a hannunsa wadda ya samu da ɗan gudu-gudu da tarin matan da yake dubawa a matsayinsa na gynecologist. Kasancewarsa yau Talata ne, shine da duty. A hankali ya ji sautin kuka, ya ƙariso wajen. Da yake mutane ba su fiye zama a wajen ba, shi yasa bai ji mamakin jin sautin kukan mutum a wajen ba. Yanda ya hango ta a kife akan gwiwa da kuma ƙudaje da ke shawagi sun yayyame ta, duk da cewa kallo guda zaka mata ka fahimci 'yar gayu ce ta ƙarshe, amma wannan likitan ya yi mamakin yadda ƙuda suke bibiyar ta. Sai da ya matso kusa da ita ya ji warin da ke tashi jikinta, ya toshe hancinsa kan ya isa gare ta ya mata sallama. Wanda ni ma duka duka a nan nake muku sallama da cewa sai mun haɗu a kashi na gaba.